إنهما من عبادنا المؤمنين. وإن إلياس لمن المرسلين. إذ قال لقومه ألا تتقون؟ أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟ الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوا فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على آل ياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وإن لوطا لمن المرسلين. إذ نجيناه وأهله من الكرب العظيم. إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين. وبالليل أفلا تعقلون. وإن يونس لمن المرسلين. إذا بق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين. فالتقمه الحوت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 10 ga Ramadan, hijira ta 1445, ya zo daidai da 20 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Safati. A yau za mu ci gaba daga aya ta 12 insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan munin kusantar fajirai. Kusantar fajirai yana da muni, abin da Allah Maɗaukaki yake mana Ishara da shi kenan a waɗannan ayoyi da za mu karanta. Allah Maɗaukaki ya ce,
بل عجبت ويسخرون.
Wannan ita ce aya ta 12 ta suratu Safati. Allah Maɗaukaki ya ce, bal ajibta wa yaskharun. Wannan aya tana da ƙira'o'i kashi biyu, hanyoyi guda biyu da ake karatunta, kuma kowace hanya ta inganta daga manzon Allah. Kuma wannan ita ce kadai hujja da aka samu ta gefen Alkur'ani abin da ya shafi aƙida. Saboda haka yasa akasari malaman tafsiri ba sa tsallake ayan nan sai sun bayyana salon karatun ayan guda biyu. Na ɗaya, bal ajibtu wa yaskharun, bal ajibtu wa yaskharun. Wannan ita ce ƙira'a ta farko. Ta'un ɗin an sanya masa dhamma. Idan aka ce bal ajibtu wa yaskharun, Allah ya ce na yi mamaki kuma su kafirai suna ta izgilanci. Na yi mamaki shine ajibtu. Wannan za ka ga bayaninsa a littafai da dama, musamman da littafai na aƙida da kuma malaman tafsiri da waɗanda suke ta gefen Ahlus sunna. Misali, za ka ga bayanin a cikin Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Ibn Usaymin, yana juz'i na 2 shafi na 28. Haka nan a tafsirinsa. Idan Allah Maɗaukaki ya ce na yi mamaki, kaga kenan huwa dalilun ala isbati sifatil ajabi lillahi ta'ala. Wannan aya tana zama hujja da take nuna cewar mamaki yana cikin siffofin Allah Maɗaukaki. Ka ce a za a ce kuma Allah yana mamaki? To babu shakka haka ne, mamaki yana cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda wannan ayat ta zo da ita ce ta zo da bayanin ƙarara, don haka yasa bayar da za a yi ka wuce ayan sai ka yi wannan bayani, saboda ƙira'o'in guda biyu dukkansu masu kyau ne. Bal ajibtu wa yaskharun, Allah ya ce ina mamaki, su ku kafirai suna ta izgilanci. Sai ka ce to a danganta mamaki ga Allah, a ce Allah ya yi mamaki, babu shakka gaskiya ne. Domin idan Allah ya faɗa ma kansa wani abu, kai baka da ikon raba shi da wannan abin, kai baka da iko. Allah shi ya faɗa, kai baka da ikon kawar da wannan abin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka in ka dubi tafsirin Ibn Usaimin, shine Tafsirus Samin, a juz'i na 11 shafin 371, ya ce abin da ya kamata ka sani a larabci, anwa'ul ajabi salasatun, mamaki yana da nau'uka guda uku. Kalmar mamaki tana da nau'i guda uku kamar yadda Alkur'ani ya zo da bayanin su. Na ɗaya shine ajabu istihsan, mamaki ta sashin sha'awar abin da mutum ya aikata. Ka aikata wani abu ne aka ji sha'awa, sai a ce ana mamaki. Kaga kenan kalmar mamaki ta ɗauki ma'anar jin daɗin aiki, sha'awar aikin da ka aikata, sai a ɗora masa kalmar ta al'ajabu. Na biyu fa, ajabu inkari. Akwai mamaki da ake amfani da shi saboda inkarin abin da mutum ya aikata. Idan mutum ya aikata wani abin kunya, ce kai na yi mamakin wane, saboda abin kunya ne. Kaga kenan a larabce, kuma koda da Hausa ne, wannan ma yana tafiya akan tsari. Mutum ya aikata wani abin ban haushi, sai ana hira ce kai wane ya bani mamaki, wane ya bani mamaki, saboda me? Ya yi abin haushi. Saboda ka yin abin haushi yakan sa a faɗi kalmar mamaki akan abin, alhali ya bambanta da mamaki na rashin sani, wanda shine na uku, wanda ake kiransa ajabu istifham, wato mamaki na ƙoƙarin sanin fahimta. Shine mamaki akan abin da baka riga ka san shi ba, abin da ya auku sai kana jin mamakin aukuwar wannan abin. To waɗannan nau'ukan mamaki guda uku duk sun tabbata a larabci. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Usaimin.
Wal ajabu alladhi bi ma'ana al istifham, saboda haka idan ana maganar mamaki wanda yake kasancewa saboda baka sani ba, domin in aka ce wani yana mamakin wani, kaga dama bai san abin zai faru ba ne, saboda haka yasa da abin ya faru yake mamakin sa. To shi wannan mamakin mustahilun la yakunu fi haqqi Allah ta'ala, ba a danganta shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kaga mamaki irin na ɗan adam, shi wannan mamakin ba a danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me dalili? Li'annahu yakunu li khafa'il asbabi. Ai abin da yasa kake mamaki saboda sababin ya buya gare ka, baka sani ba ne, da abin ya bayyana sai ka gane, shi yasa kake mamaki. Wato da mamaki da jahilci suna haɗe. Ka jahilci abu baka sani ba, da abin ya auku sai ka ce a ina mamaki, saboda ai dama can baka sani ba ne. To idan kuwa ana mamaki saboda ɓuyan sababi, ala hadha almustaghrib lishay'i almuta'ajjab minhu bihaythu ya'tihi baghtatan biduni tawaqqu'in, abu ne ya auku gare ka kwatsam baka yi tsammanin sa ba, sai a ce abin mamaki. To babu shakka wannan mustahilun ala Allah, ba a danganta shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya kamata mu sani, ba za a danganta irin wannan mamakin ga Allah ba. Me yasa? Abin da yasa ba za a danganta wannan mamakin ga Allah ba, saboda Allah ya gaya mana inna Allah bi kulli shay'in alim, shi Allah masanin komai ne. Saboda haka ba abin da zai auku a yanzu wanda dama can Allah bai san zai aukun ba. Kaga Allah ya riga ya san komi kafin ma ya aukun. Saboda haka idan ana maganar mamaki saboda aukuwar wani abu, wannan ba a danganta shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. So kaga mun samu nau'in mamaki guda uku: mamaki na sha'awar aukuwar abu, mamaki saboda inkarin aukuwar abu, mamaki saboda rashin sanin aukuwar abu. To wannan mamaki na rashin sanin aukuwar abu shine wanda ba a danganta shi ga Allah. Amma mamaki na inkari ana danganta shi ga Allah, shine mamakin da ya zo a wannan aya. Bal ajibtu wa yaskharun, Allah ya ce ina mamaki kafirai na izgilanci. Wato idan aka ce ana mamaki, wato sun yi abin haushi. Kafiri da yake inkarin Allah zai iya tada shi, ya yi abin haushi, shine Allah yake cewa ina mamakinsa. So kaga mamaki ta gefen inkari, wannan ba a kawar da shi ga Allah. Mamaki ta gefen jin daɗin abin da ɗan adam ya aikata, shi ma ana danganta shi ga Allah. Kaga nau'ukan mamaki guda uku ɗin nan, biyu ana danganta su ga Allah banda ɗaya. Biyun da ake danganta su ga Allah, ɗaya ce ta zo a nan, shine ake nufi da ajabu inkarin. Ajabu inkarin shine mamaki na inkarin abin da ya auku. Mutum ya aikata wani abu mara kyau sai ka ce ina mamaki. Wannan ko a tsari na larabci ba laifi ba ne, kuma ana danganta shi ga Allah. Sannan ko mamaki a matsayin sha'awa, shi ma wannan ana danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan gefen Alkur'ani kenan. Kaga Alkur'ani ya tabbatar mana mamaki yana cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu shakka. Saboda kar ka yadda ka kawar da shi. Misalin mamaki ta gefen sha'awar abin da ɗan adam ya aikata, wanda aka ce ana danganta wannan mamakin ga Allah, shine ajabu istihsan, shine misali ta hadisin Abu Huraira. Muna da dalilai ingantattu daga manzon Allah. Waɗannan dalilai da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai kamar guda huɗu. Akwai hadisai daban-daban da suka zo da bayanin mamakin Allah, amma waɗanda suka inganta su ne waɗannan guda huɗu. Na ɗaya shine Abu Huraira. Wannan hadisin mun karanta shi hatta a tafsirin Suratu Hud da littafai da yawa kamar Alhujja da Al'adabul Mufrad. Wata rana Abu Huraira yake ba da labari, inna rajulan atan nabiyya ansari, sai ga wani mutum ya zo majalisin manzon Allah, kuma wannan mutumin mutumin garin Madina ne. Kaga Abu Huraira ya faɗa mana ɗan gari ne, ɗan garin Madina ne. Ya taho majalisin manzon Allah.
Da ya zo sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inni majhudun, na galabaita. Don kalmar majhudu kenan. Yazo samu Annabi ya ce, na galabaita ya Rasulallah. Ya ce asaban aljahdu, wahala ta same ni. Wato almashaqqa min alju'i yana nufin yunwa mai tsanani ya same shi, bayan da zai yi dole sai ya roki abinci a wajen manzon Allah. Shi na Abu Hurairah ya ce fa arsala ila ba'd nisa'ihi, saboda haka sai manzon Allah ya aika ma wata daga cikin matansa, tunda ana kofan gida ne, ya aika ma iyalinsa guda, ko akwai abin da ya rage na abinci wanda za a iya ba ma wani. Matarsa ta aiko amsa, wallazi ba asaka bil haqqi ma indi illa ma'un, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya. Matar ta ce, ina rantsuwa da wanda ya aike ka da addinin gaskiya, ba ni da komai sai ruwa. Kaga gidan manzon Allah kenan, a ce babu komai sai ruwa. Saboda ka gidanka don ba ce fa ne, kar ka ɗauka Allah bai son ka. Da dai tara wa mutum arziki yana gwada Allah shi a wurin ta ba, ce za a samu ɗan ragowar abinci. Fa arsalat, sai ita ma ta aiko amsa mithla zalika, irin amsar da matar ta farko ta bayar. Abu Huraira ya ce hatta qulna kulluhunna misla zalika. Manzon Allah ya dinga aika wa matansa ɗaɗɗaya ko za a samu ragowar abinci. Duk matan manzon Allah suka ce la wallazi ba a saka bil haqqi, muna rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ma indi illa ma, babu komai ni a guri na, babu komai sai dai ruwa. Kaga kenan matan kaf sun ƙare. To da Annabi ya ga haka sai ya juya wajen sahabbai, shi dai gidansa babu. Ashe kaga kaso alkhairi ma kanka shine farko. Idan ya gagara sai ka miƙa alkhairin ga wasu. Manzon Allah sai da ya fara ƙoƙarin ya ga ya samu ladaciyar da wannan bawan Allah, amma abin da ya gagara sai ya ce masahabbai, man yudifu haza al-lailata rahimahullah, wa zai yi ma wannan mutumin liyafa a daren yau? Ga ladan da Allah zai. Idan aka ce Allah zai maka jin kai, to babu shakka babu wanda ya san yawan kyautar da Allah zai baka sai shi, saboda babu wanda ya san yawan rahamar Allah sai Allah. Amma duk wanda ya ciyar da wannan mutumin, to Allah zai mai rahama. Kaga kenan ladar mai yawa ce. Sahabbai suna fatan samun rahamar Allah. Akwai riwaya da ta zo, Annabi ya ce ala rajulun yudifuhu hazihi laila, yanzu ba za a samu mutumin da zai ma wannan mutumin liyafa a daren yau ba? Sai Annabi ya ce yarhamuhullah, sakayyarsa Allah zai mishi rahama. Annabi yana faɗin haka, faƙama rajulun min al'ansari, sai wani mutum ya miƙe. Shi ma wannan mutumin mutumin Madina ne. Abu Huraira ya ce yuqalu lahu, ana kiransa Abu Talhat al-Ansari. To babu shakka wannan abin ya auku ta labarai daban-daban, saboda in ka tattaro hadisai da suka zo da irin wannan labarin, za ka fahimta cewa ba sau ɗaya ba ne abin ya auku. Abin ya auku a karo-karo. Akwai riwaya da ta zo da take bayani shi wannan mutumin da ya zo yake ce ma Annabi ya galabaita, inna rajulan min al-ansari abara alaihi salasatu ayyami. Wannan mutumin sai da ya samu kwana 3 la yajidu ma yuftiru alai, yana azumi bai samu abin da zai buɗe baki ba. Kaji fa a zamanin manzon Allah, kwana 3 ya jera yana azumi baya samun abin da zai buɗe baki. Wa yusbihu sa'iman, idan asuba yayi sai ya wuce da azumi yayi ɗore. Kaga yayi azumin farko babu buɗe baki, da aka zo rana ta biyu yayi ɗore, rana ta uku yayi ɗore, hatta fatina lahu rajul min al-ansari yuqalu lahu Sabit bin Qais, shine wanda ake tsammani ta wancan riwaya Sabitu bin Qais ake cewa ya masa liyafa. To wannan mutumin shi yasa yake cewa manzon Allah, ya Rasulullahi, na galabaita, kwana 3 a jere mutum yana azumi na nafila ba na farilla ba. Shi yasa manzon Allah sai ya dan tambaya, Ya Rasulallah, kaji kaji damuwata. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi bayin Allah su taimaka, sai Sabitu bin Qaisin, a wannan riwaya kenan, dan akwai riwaya da ta nuna Abu Talhat al-Ansari ne. Sabitu bin Qaisin ya ce, ana ya Rasulallah, ni ne wanda zan masa liyafa a daren yau. Fantalaka bihi ila rahlihi. Saboda haka sai ya tafi da wannan bako. Ba za a ce masa bako ba tun da shi ma ɗan garin Madina, amma dai bakon manzon Allah ne. Ya tafi da shi gida. Lokacin da ya isa gida, faƙala limra'atihi, sai ya ce wa matarsa, akrimi daifa rasulillah, ki daraja baƙon manzon Allah. Wato abin da mai gida yake nufi, duk wani abinci idan dai za a iya kawo shi a daraja wannan mutumin, to a kawo shi, saboda baƙon na annabi ne. Kaga kenan idan akwai sauran wani abinci a gidan ya kamata a kawo shi. Yana cewa, hal inda min shay'in, ko akwai wani abu a gidan nan? Fa qala la, ita ma ta ce babu komai, illa qutu sibiyani, sai dai abincin yara. Kaga mutanen nan suna da ƙoƙarin neman alkhairi. Shi bai ma tabbatar gidansa akwai abincin ba, bai ma tabbatar ba, ya ce ma annabi ni ne zan yi, saboda ya ji annabi ya ce duk wanda ya yi za a saka mai da rahamar Allah. Shi ko yana son rahamar Allah, saboda haka ko ba abinci a gidan nan sai an tafi sai ya nemo. Matar ta ce babu komai sai abincin yara, sai ce to yaran ma za su kwana da yunwa kenan a yau, don kuwa bakon manzon Allah sai ya ci abinci. Idan tunda ta ce duk gidan babu sauran abinci sai na yara, to kaga kenan an shiga tsaka mai wuya. Ya ce ma bako koma ka samu annabi ko zai haɗa ka da wani, ko ku ya dawo ne ya ce wa annabi ashe gidan nawa ba abinci. Kaga annabi zai ce to wani karambani yasa ka gaya min zaka tafi da shi. Sai ya ga ba abin da ya dace illa kawai a hana yaran abinci su su kwana da yunwa, bakon nan ya samu abincin. Wannan shine mafita kadai. Saboda haka sai ya ce mata hayyi ta'amaki wa asbihi sirajaki wa nawwimi sibyaniki. Abinda zaki yi, ki kawo abincin yaran nan, sannan idan aka kawo ma bako a kashe fitilan, kuma yara dama ki yi ƙoƙarin rarrashin su sai sun yi bacci. Kaga ya gwada yara ne ƙanana. Iza aradu asha'an, wato yana cewa idan yaran sun nemi abinci sai a riƙa rarrashin su, a shagaltar da su da wani abu wanda zai ɗauke hankalinsu. Fa'allilihim bi shay'in fa idza dakhala dayfuna, idan baƙonmu ya shigo, idan ya zauna, fa atfi siraja, sai ki kashe fitilan. Dama a ci balbal ne, ki kashe wannan fitilan. To shikenan, wa idza ahwa ya akulu faqumi ila siraji hatta tudfi'uhu. Wannan wata riwaya yake cewa idan bakon ya shigo, to da kin ga za mu fara cin abinci sai ki kashe fitila. Wato ba a son shi bako ya gane shi kaɗai yake cin abincin, suna so su ɓadda sawu. To wannan ya nuna cewar abin nan ya auku ne tun kafin Allah ya saukar da hukuncin hijabi, saboda a farkon musulunci babu wannan sharaɗi. Za ka zauna da bako da iyali da kowa a ci abinci da mata, wannan ba laifi ba ne. Amma daga baya Allah ya saukar da doka akan hijabi. Saboda haka Abu Huraira ya ce fahayya at-ta'amaha, ta shirya abincin, wa asbahat sirajaha, ta kunna fitila, wa nawwamat sibyanaha, yara kuma ta sa sun yi bacci. Sun maqamat ka annaha tuslihu sirajaha, sai ta tashi kamar tana gyara wannan fitila. Shi bako ya zo ya zauna, ga abinci ya fara ci, wa atfa atfu, sai ta kashe wannan fitila. Shine sai ya ce faja'ala yuriyanihi annahuma ya'kulani, sai suna nuna mar kamar da su ake cin abincin, yana jin kwano na motsi. Kamar misali inda cokali ne, zaka ji cokala kamar uku a ciki suna ƙara, tunda dai baka ganin abincin. Ko kuma kana ji sai ka ji ana motsa kwanon, sai ka ɗauka ko shi ma wancan ya riƙe kwanon ne saboda zai yanki loma, ashe dai shi kaɗai yake cin abincin shi. Fa ba ta tsawiyai ne. Abu Huraira ya ce mutanen nan suka kwana a ɗame, sun kwana a ɗame, wato da yunwa, da mai gida Da uwar gida da yaran gida duka ba wanda ya ci abinci sai bako. To da gari ya waye, falamma asbaha gada ila rasulillah, sun tafi masallaci, da aka yi sallah sai manzon Allah ya ce masa, bahikallahu lailata, a wannan daren Allah ya yi dariya. To a riwaya ta biyu manzon Allah ya ce ajiba min fi'alikuma, a wannan daren Allah ya yi mamakin abin da kuka aikata. Manzon Allah ya faɗi wannan. To kaga an samu hujjar kalmar mamaki wanda annabi ya danganta ta ga Allah. Allah ya yi mamakin abin da kuka aikata, wato sai ya zama Allah ya ji daɗin abin da kuka aikata. Saboda haka kalma ta al'ajab, mamaki, takan hau gurbin abin abu mai kyau da mutum ya aikata. Wannan ta gefen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda mu ba mu san Allah ba sai abin da shi Allah ya sanar da mu da kuma abin da manzonsa ya sanar da mu. Saboda haka ba za mu iya sanin siffofin Allah ba sai ta ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. To kaga wannan hadisi manzon Allah yake cewa qad ajiba Allahu min fi'likuma min sani'ikuma bi dayfikuma laylata. Haƙiƙa Allah ya yi mamakin abin da kuka aikata game da baƙonku a daren yau. A dalilin haka yasa Allah ya saukar da aya ta 9 ta suratul Hashir. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا. Saboda haka su mutanen Madina idan sun maka kyauta ba sa tunani su yi nadama ko su riƙa wasu shakkar abin da suka aikata maka na lada, ba sa waiwaye shi. Wannan yake nuna ƙarfin imani. La yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, duk abin da suka bayar to ba sa samun buƙata akan wannan abin a cikin rayukansu. Allah ya ce wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita wani akan kawunansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata akan dukiya amma za su ɗauki wannan dukiyar su ba wani. Kaga wannan abin misali ne, abin koyi ne. Allah ka samu iya koyi da su. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu qaulillahi ta'ala, inda al-Imam Bukhari yake fassara wannan aya ta 9 ta suratul Hashiri. Ya kawo wannan hadisin da muka karanta, shine hadisi na 3798, kuma yana Sahihu Muslim, babu ikrami daifi wa fadli itharihi. Al-Imam Muslim yayi mishi babi akan daraja bako, sannan a fifita shi, a fifita bako akan duk iyalan gida, shine hadisin 2054. To babu shakka wannan siffa kaga kenan ta inganta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, siffa na mamaki. Wannan mamakin kaga ba irin tamu bace. Me yasa? Saboda mamaki na ɗan adam yana tabbata ne akan abin da bai san zai auku ba, amma shi Allah ya san abin da zai auku. Amma annabi sai ya kira abin da shi ya faru ga Allah da cewar mamaki, alhali sha'awa ce, wato jin daɗi, jin daɗin abin da mutum ya aikata sai ya ɗauki sunan al'ajabu. Wannan ya tabbata ta bayanin manzon Allah. Saboda haka yasa ake cewa laisa ka mislihi shay'un, shi Allah babu abin da yake kama da shi ta wajen siffofin Allah. Kasancewar mamaki yana cikin siffofin Allah, wannan babu shakka a kai. Za ka ga hadisai da aka samu, akwai wanda ya zo a Sahihul Jami'i Sagir hadisin 1821, haka nan 3982 zuwa 83, haka nan Silsilatu Sahiha hadisi na 653. Wannan labarin ma da muka karanta ta sharhinsa Ibn Hajar a littafin Fathul Bari yana mujallar na 7 shafi na 149, bayan ya kawo labarin nan ya kawo bayanin manzon Allah, sai ce wal kalamu fi sifati kal kalami fi zati. Duk sa'ilin da ake magana game da Allah, to idan ana magana akan siffar Allah, to magana tana daidai da magana akan zatin Allah. Da siffan Allah da zatin Allah matsayinsu guda ne.
Saboda haka isbatun bila tamsilin, duk abin da aka ce maka akwai shiga siffar Allah, to za ka tabbatar akwai, wala bila tamsilin, kuma ba za ka kamanta shi ba. Saboda haka in aka ce Allah yana mamaki, ba za ka kwatanta mamakin Allah da na halittu ba, ba iri ɗaya ba ne. Wa tanzihun bila ta'tilin, sannan za ka tsarkake Allah kuma kar ka yadda ka basir. Sai ya ce wa hadha mazhabu sahaba, wannan ita ce mazhabar sahabban manzon Allah, wa tabi'in da tabi'ai, wa tabi'ihim da waɗanda suka biyo bayan su ila yawmiddin, har zuwa tashin kiyama. Wannan ita ce aqidar salafus salihi. Idan aka ce ga wata siffa ga Allah, ka yarda da wannan siffa ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kar ka yarda ka kamanta wannan siffa da siffar halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai malamin da ake kiransa Alqadi Abu Ya'la Muhammad bin al-Husayn, shekararsa 987 rabuwansa da duniya. Yana da littafi da ake kiransa Ibtalu Ta'wilat li Akhbar Sifati. Yana daga cikin mafi muhimmancin littafai na aƙida na as-salaf wanda ya kamata a ce musulmi ya mallake shi. Yana daga cikin mafi muhimmancin littafai, Ibtalu Ta'wilati. In ka dubi shafi na 245, ya yi babi musamman, ya ce babu sifatul ajabi li rabbina tabaraka wa ta'ala, babi game da siffar mamaki. Siffar mamaki ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan sai ce ilam, ka sani ya kai dan uwa, annal kalama fi hadal hadis, wannan hadisin na Abu Huraira, kal kalami fil ladhi qablahu, haka nan ya dace da duk wata magana da ta shafi zatin Allah ko siffar Allah. Saboda haka ya ce hamluhu ala zahirihi, ana ɗaukansa akan zahirinsa. Idan aka ce mamaki ya tabbata ga Allah, sai ka tabbatar da mamaki ga Allah zahiri, iz laysa fi dhalika ma yuhilu sifatihi wala yukhrijuha amma tastahiquhu. Don an ce Allah yakan yi mamaki, wannan bai rage darajar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Li'anna la nusbitu ajaban huwa ta'zimun li amrin dahimahu. Idan aka ce Ahlus sunna sun yarda Allah yakan yi mamaki, ba wai ana nufin an danganta jahilci ga Allah ba ne, a'a, li'annahu la yaliqu bi sifatihi, jahilci baya dacewa da sifofin Allah. Bal nusbitu zalika sifatan, muna tabbatar da wannan a matsayin siffa ga Allah, kama asbatna gairaha min sifatihi, kamar yadda muka tabbatar da wasu sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan kaga kenan an samu hujja ta gefen hadisin manzon Allah wanda ya dace da wannan ayar da muka karanta. To sannan akwai hujja ta biyu. Wannan hujjar ita ma ta zo ta hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ce masahabbai, ajiballahu min qaumin yadkhuluna aljannata fi salasili. Allah yana mamakin mutanen da za su shiga aljanna a cikin sarƙa. Za su shiga aljanna amma kuma a sarƙa, ga sarƙa a wuyansu da hannuwansu, kuma sun shiga aljanna. Manzon Allah ya ce Allah yana mamakin su. Wannan hadisin ma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3982. Saboda haka in ka ɗauki wancan bayani na Ibnu Usaimin da malamai suke cewa kalmar mamaki nau'i na uku tana ɗaukan ma'anar jin daɗi. Saboda haka Allah yana jin daɗin wasu mutane waɗanda suke shiga aljanna amma akwai sarƙa a tare da su. Kaga kenan wannan da kalmar, kamar yadda Ibnu Usaimin yake faɗa, al'ajabu da al'istihsanu sun zo da ma'ana guda. To amma tun da annabi ya kawo kalma ta al'ajab, ba za ka canza ta ba. Allah yana mamakin mutanen da za su shiga aljanna da sarƙa. Akwai riwaya da ta zo ta Abu Umamat al-Bahili, wata riwaya ta Abu Nu'aym, kuma har yanzu ta Abu Huraira. Annabi ya yi bayanin dalili. Manzon Allah yake cewa ajibtu liqaumin, Allah maɗaukaki ya ce na yi mamakin wasu mutane yusaquna ila aljannati fi salasili, za a kora su aljanna amma suna cikin sarƙoƙi, wa hum karihuna, ba sa son shiga aljanna kuma ana kai su.
Mutane ne waɗanda ba su son shiga aljanna, ga sarƙa a hannuwansu da wuyansu, amma kuma Allah Maɗaukaki ya ƙaddara za su shiga aljanna. Abinda hadisin yake karantar da mu, yu'khadhuna usara, an tafi yaƙi, da aka tafi yaƙi da kafirai, ai kafirai ba su yadda da musulunci ba. Rashin yadda da musulunci yasa aka yaƙe su. To da aka yaƙi kafiran sai aka ci ƙarfinsu. Allah ya ba da nasara ga musulmai. Tunda ya ba da nasara ga musulmai, kaga da a samu fursunoni kafirai. Waɗannan fursunoni kafirai ɗin an same su yi ukhaduna usara qahran wa karhan fi salasil wal quyud. Duk mutumin da aka kama shi a yaƙi, bayan an gama yaƙi aka kama shi a matsayin fursuna, to a ƙa'ida ta yaƙi wannan mutumin ya zama bawa. Saboda haka za a sa mai sarƙa a wuya da hannu. Idan aka sa mai sarƙa a wuya da hannu, kaga kenan za a yi rabonsu bayan an gama yaƙi, ka zama bawan wani. To sai zama mutanen nan da aka kama su suna kafirai, aka sa musu sarƙoƙi da ankwa. Fayadkhuluna fi daril islam, aka kawo su ƙasashen musulunci. Da suka zo ƙasashen musulunci sai suka yi sha'awar addinin musulunci. Summa yarzuquhumullahu al-iman, Allah sai ya azurta su suka musulunta. Kaga amma musabbabin zuwan su ƙasan ayyaka su aka yi, sai da aka yaƙe su, aka same su a matsayin fursunoni, aka samu su sarƙa, aka kawo su ƙasan musulmai. Da suka zo ƙasashen musulmai sai suka yi sha'awar addinin musulunci, suka musulunta. To idan sun musulunta a ranar tashin kiyama, da wanda ya tafi yaƙar su da su da aka yaƙa, kaga duk za su shiga aljanna. Fayadkhuluna bihi aljannata, shine sai Allah yana sha'awar su, saboda gashi yaƙar su aka yi, amma cikin ikon Allah kuma gashi sun shiga aljanna. Yaƙar su aka yi, ba sa so, ba su ƙaunar musulunci, suka yaƙi musulmai kuma har aka ci galaba a kansu, amma gashi Allah ya kai waɗannan mutane gidan aljanna. Wannan shine ta'wilin hadisin. To sannan hujja ta uku wanda ta zo ta hadisin Ali bin Rabi'a alwalibi. Akwai wani tabi'i da ake kiransa alwalibi, ya yi zama da Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Yakan ba da labarin Sayyiduna Ali, yana karanto hadisai daban-daban game da Sayyiduna Ali bin Abi Talib. To shine yake cewa lamma wada'a rijlahu fi rikabi, yake ba mu labarin Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce akwai ranar da yana tare da Sayyidina Ali, da Sayyidina Ali zai hau abin hawa, kan misali raƙumi, da ya ɗora ƙafansa a kan siddi, ya hau kan raƙumin, kafin ya hau kai ya ɗora ƙafarsa a kan inda ake ɗorawa matakalar da za a hau raƙumin, sai ya ce bismillahi. Wannan kalmar ya ce bismillahi da zai ɗora ƙafansa, ya ce falon mastawa ala zahari dabbati, a lokacin da Sayyidina Ali ya hau kan wannan raƙumin ya zauna, to sai ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar. Kaga guda sau uku uku. Sai da Sayyidina Ali ya zauna akan abin hawa, sannan sai ya faɗi wannan, ya yi godiya ga Allah sau uku, ya yi kabbara sau uku. To sai ya karanta aya ta 13 zuwa 14 na suratu Zukhruf. Subhanallazi sakhkhara lana haza, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore wannan dabba gare mu, wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kaga wannan aya tana yana da kyau, kamar yadda Sayyidina Ali yayi, ya kamata a ce mutane suna yi. Kaga da farko da ya ɗora kafarsa a matakala sai ce bismillah, yana hawa yana zama, ya yi hamdala sau uku, kabbara sau uku. Sai wannan aya ta 13 zuwa 14 ta suratul Zukhruf. Bayan ya yi sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni qad zalamtu nafsi faghfir li zunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Idan kana da abin hawa, wannan ya kamata a ce kana yi a koda yaushe.
La ilaha illa anta subhanaka inni qad zalamtu nafsi faghfir li zunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kaga wannan ya faɗa sau ɗaya, amma hamdala da kabbara sau uku uku Sayyidina Ali. To da ya wannan zikiri sau ɗaya, summa mala ila ahadi shiqaihi, sai Sayyidina Ali ya karkata ɗaya gefen raƙumin, sai ya fashe da dariya. Ya fashe da dariya bayan ya yi wannan zikiri. To shi takwaran nashi, saboda wanda ya ruwaito hadisin daga wurin shi, shi ma sunan shi Aliyu, Aliyu bin Rabi'a Alwalibi, shi kuma Aliyu bin Abi Talibin. Saboda haka sai Aliyu bin Rabi'a, shi wannan tabi'in, sai ya ce, to ya shugaban masu imani, ya amiran mu'minin, ma yudhikuka, gashi kayi abu ka karantar da mu sunna, amma me yasa ka dariya? Qala, sai Sayyidina Ali ya ce, inni kuntu ridfan nabi, na taɓa zama a bayan annabi akan abin hawa. Mun taɓa hawa abin hawa ni da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka annabi yakan yi goyo akan abin hawa. Fa sana'a rasulullahi kama sana'atu. Sai Sayyidina Ali ya ce, kaga duk abin da na yi a lokacin da na ɗora kafata a wurin da ake takawa, na ce bismillah, ina gama zama, na yi hamdala sau uku, kabbara sau uku, na karanta ayar da take suratu Zukhruf, na kuma kawo zikirin hailala. Ya ce ya gani. Ya ce to yanda ka ga na yi haka manzon Allah yi. Bayan annabi ya yi wannan, sai na ga annabi shi ma ya karkata gefe guda ya fashe da dariya. To ni ma sai na tambayi annabi kama sa'alta ni, yanda yanzu kai kake tambaya ta me yasa na yi dariya bayan na gama wannan zikiri, ni ma na tambayi manzon Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa. Manzon Allah ya ce, inna Allah la ya'jabu, inna Allah la ya'jabu ila al-abdi, Allah yana mamakin bawa iza qala, idan ya faɗi wannan zikirin da Sayyidina Ali ya faɗa a ƙarshe. Idan ka ce la ilaha illa anta inni qad zalamtu nafsi faghfir li zunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Idan ka faɗi wannan, Allah yana mamakin ka, in ji manzon Allah. Sai Allah ya ce, qad Arafa an abdi Arafa anna lahu rabban yaghfiru wa la yu'aqibu. Sai Allah ya ce, ashe bawana ya sani yana da mahalicci wanda ke iya yafewa, ba zai yi azaba ba, ba sai ya yi horo ba, yakan iya yafewa, ba sai ya kai ga yin horo ga bawa ba. Bawa na ashe ya san da haka. Saboda haka kaga kenan mutum yana samun gafaran Allah a dalilin wannan zikiri. Saboda haka zikirin yana da albarka. Kaga wannan hadisin ya zo mana da bayani cewa mamaki yana tabbata a cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan misali kenan na uku, wanda shi kuma hadisinsa yana silsilatu sahiha hadisin 653, kuma yana sahihul jami'i sagir hadisi na 1821. To sai misali na huɗu, wanda ya zo ta hadisin Uqbatu bin Amirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ajabu rabbukum min da'i min ra'i ganam. Allah Maɗaukaki yana mamakin mai kiwon awakai. Haka manzon Allah ya faɗa. Allah yana mamakin mai kiwon awakai, amma ba kowane mai kiwo ba. Sai manzon Allah ya ce, fi ra'asi shadhiyya bi jabalin, yana saman tsauni, ya hau kan duwatsu, saboda idan mutum yana kiwo yana iya shiga daji ya zurfi, ya yi nisa. Shi wannan mai kiwon da ya hau kan duwatsu, yi uzanu bis salati wa yusalli, lokacin sallah ya yi, mai kiwo ya samu wata inuwa sai ya kwala kiran sallah shi kadai. Da ya kwala kiran sallah, ya gama kiran sallan, sai ya yi sallarsa shi kadai, ya ci gaba da kiwon shi. Kaga dai bai yi sallar shi kadai ba sai da ya kira sallah. Ko da ya kira sallah din ma ba wani zuwa ya ba, shi kadai dai ya sallar shi. To sai Allah Maɗaukaki ya ce a can saman al'arshi yake gaya wa mala'iku, unzuru ila abdi haza. Sai Allah yana cewa ku dubi bawa na ɗin nan, ku dube shi. Yu'azzinu wa yuqimu lis-salat. Kaga ya kira sallah, Bayan ya kira sallah yayi iqamar sallah. Me yasa ya kira sallah da iqama? Ya khafu minni, saboda yana tsoro na. Sai Allah ya ce wa mala'iku, qad gafartu li abdi, na gafarta mishi, wa adkhaltuhu aljanna, kuma na shigar da shi gidan aljanna. Saboda kawai ya kira sallah shi kadai. Wannan yasa ya zama sunnar Manzon Allah. Shi yasa malamai suke cewa mustahabi ne a kira sallah kuma a yi iqama ko da mutum shi kadai zai yi sallah. Amma ka'idar idan a wurin ba a kira sallah ba, ai kaga mutumin nan a bayan gari ne, tunda yana bayan gari babu mai kiran sallah a gurin, saboda haka shi sai ya kiran sallah ya yi iqama kafin ya yi sallah shi. Amma kai idan yanzu a cikin gari za ka yi sallah, kaga a cikin gari an kira sallah, tunda an kira sallah ka ce za ka kira sallah, nan bai da ma'ana, bai da asali a sunnar Manzon Allah. To amma duk mutumin da ya zama makaɗaici ne, idan zai yi sallah ya kira sallah, matuƙar gurin ba a kira sallah ba, ba laifi ba ne. Illa dai banda musalla, yi musalla dama ba shi da hujjan kiran sallah. Abin da ya dace shine a je masallaci, a je masallaci. Idan kuwa wannan musallan ana salloli biyar, to ya zama masallaci. Dama masallaci shine gurin da ake iya sallah sau biyar ko da ba a gina shi ba. Sannan kuma musalla shine wurin da ba a sallah sau biyar ko da an gina. Yanzu misali masallacin nan duk girmansa, inda a ce ba a sallah sau biyar musalla ne, ko tahiyatul masjid ba za ka yi ba in ka shigo. Amma idan aka samu fili ana sallah ba a gina shi ba, amma ana sallah biyar, to wannan filin ya zama masallaci. Ba gini ba ne masallaci, ba lalle ba ne sai an samu wurin da an gina shi sannan za a ce za a yi juma'a, ko a ce a wannan gurin shine za a yi salloli na farilla. Wannan ya gwada muhimmancin mutum ya kira sallah ya yi iqama ko da shi kaɗai ne idan zai yi sallah. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 41, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 665. Don haka an samu hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawan gaske waɗanda suke nuna mana cewar mamaki yana cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka zaka ga sharhi da malaman sunna suka yi, daga cikinsu akwai Ibnu Taymiyya game da ita wannan siffa ta Allah, siffar mamaki, danganta siffar mamaki ga Allah. Zaka ga bayanin sa a Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafin 123. Akwai ma littafin da wani malami a Shek Alawi as-Saqaf ya rubuta musamman mai suna Sifatullahi Azza wa Jalla Alwarida fil Kitabi was Sunna. Babu shakka wannan littafin ya yi bayani game da sunayen Allah, bayani mai gamsarwa, wanda kuma ya kawo mamaki daga cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina shafi na 210 har zuwa shafin 213. Don haka daga cikin littafai na aƙida waɗanda suke karantar da mu abin da ya shafi siffofin Allah, muhimman littafai waɗanda suke da tsafta, akwai Sharhul Aqidatul Wasitiyya. Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Muhammad Khalil Harras, shafi na 169, ya kawo bayani mai tsawo game da waɗannan hadisai da muka karanta waɗanda suke tabbatar da siffar mamaki ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce to inda za ka dawo ta Alƙur'ani, wannan aya da ta zo a Suratu Safati, ƙara'a Ibnu Mas'udin radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Mas'ud ya karanta wannan ayan da irin wannan ƙira'a, bal ajibtu wa yaskharun. Wannan ƙira'a guda ce, kuma bata saba ma aqidar ƙwarai ba, bata saba ma aqidan salafus salih ba, bisa la'akari da waɗancan hadisai da muka karanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau mu gane ka'ida ta siffa da kuma sunar Allah. Duk inda ka ji an ce Allah ya siffanta kansa da wani abu, kar ka yi mamaki, kar ka yadda ka musanta, ka gaskanta Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kar ka kamanta wannan siffa ta Allah da siffar halittu. Ka gaskanta Allah, kar ka ƙaryata abin da ya faɗa. Ka gaskanta manzon Allah, kar ka ƙaryata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To sai mu je ƙira'a ta biyu. Ƙira'a ta biyu ta wannan aya shine bal ajibta wa yaskharun.
Kaga ƙira'a ta farko, bal ajibtu wa yaskharun. A ƙira'a ta biyu fa, bal ajibta wa yaskharun. To idan Allah ya ce bal ajibta, kaga yana magana ne da wa? Da manzon Allah. Wato Allah yana cewa bal ajibta ya Muhammad min takzibihim bil ba'si ba'da al mauti. Kai Muhammadu, kana mamaki yaya kafiri zai ƙaryata ta da shi bayan mutuwa. Yaya za a yi ɗan adam ya ƙaryata cewar za a iya ta da shi a bayan ya mutu? Saboda mutum idan yana da imani, idan kana da imani kana mamakin kafirai. Duk mutumin da Allah ya sa masa imani, idan imaninka ya yi ƙarfi, idan ka ga kafiri yana cikin rudu sai ka riƙa mamaki, yanzu wannan kafiri ya kasa ganewa. Saboda me? Kyautar Allah, kai ka samu shirya. Saboda haka shi manzon Allah da yake Allah ya riga ya shirye zuciyarsa, sai yana mamakin kafiran Makka. An ce Allah zai tada su, sai suna mamaki, abin nan, suna ƙaryatawa, suna izgilanci. To tun suna izgilanci, shi manzon Allah kuma sai yana mamaki. Shine Allah ya ce kai Muhammadu kana mamakin su, wa hum bi khilafi dhalika yaskharun. Su kuma kafiran ba mamaki suke ba, suna ta izgilanci. Mimma taqulu fi sha'anil ba'si, kai kana cewa za a tashi idan an mutu, da ka faɗa sai su ga izgilanci gare ka, ana zolayar ka. Domin kalma ta as-sukhriya ma'anar ta zolaya. Duk inda suka ga manzon Allah sai a zolaye shi, kamar da Allah ke cewa la yaskhar qaumun min qaumin. Me ake nufi da as-sukhriya? Akwai bambanci a tsakanin as-sukhriya da al-istihza'u, ko da yake sukan ɗauki ma'anar juna, amma tunda as-sukhriya ta zo ita kadai tana ɗaukan ma'anar zolaya. Allah ya ce kada muminai su zolayi wasu. Me yasa ake zolaya? Kana zolayar mutum saboda kana ganin yana da wauta, kana ganin kafi shi. Saboda haka sai mutanen Makka suna zolayar manzon Allah. Idan annabi ya ce za a tashi a bayan an mutu, da sun haɗu da shi sai a ringa zolayarsa, saboda suna ganin me? Su suke kan gaskiya, manzon Allah kuma yana kan bata. Kaga wannan ya zo daidai da aya ta 5 ta suratul Ra'ad, inda Allah Maɗaukaki ya ce wa in ta'jab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Wannan a suratul Ra'ad kenan, aya ta 5. Kaga sai ta dace da wannan aya da muka karanta. Wa in ta'jab, Allah ya ce idan kai Muhammadu kana mamaki, fa ajabun qawluhum, to abin mamakin ai shine maganar kafiran da suke cewa a idza kunna turaban, yanzu idan mun zama turbaya, a inna lafi khalqin jadidin, za mu zama cikin wata sabuwar halitta. To sai Allah maɗaukaki ya ce a gaba,
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Wa idza zukiru, kuma idan an tunatar da su game da mutuwa, la yazkuruna, ba sa tunawa. Me Allah ya ce?
وإذا رأوا آية يستصغرون.
Wa idza ra'aw ayatan, idan suka ga wata ayar Allah, wata alama da take nuna gaskiyar manzon Allah, yastaskhiruna, sai su riƙa zolayar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna izgilanci gare shi. Wa qalu
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa qalu, suna cewa in haza, wannan ba komai ba ne illa sihirun mubin, face sihiri mabayyani. Wato da dai annabi zai nuna musu wata mu'jiza sai su izgilanci da ita. Ko da mu'jiza ce ta zo musu ba za su gaskanta ba. Abinda zai gwada maka taurin kan mutanen Makka, ƙarshen ta sai da Allah ya saukar da sura iktarabati sa'atu. Rana guda suka nemi wata ta tsage, watan ta tsage ta zo suka gani, amma wannan bai sa sun musulunta ba. Allah Maɗaukaki ya ce in ma suka ga wata mu'ujiza ta manzon Allah sai su ce sihiri ne, sihiri ne, annabi matsafi ne, saboda haka sihiri ya musu. Wannan ya zo misalinsa a cikin Alkur'ani kamar a suratu Yunusa aya ta 76, falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. A lokacin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu sai suka ce a wannan sihiri ne mabayyani. Haka nan a suratu Hudu aya ta 7, Allah ya ce wala in qulta innakum mab'usuna min ba'dil mauti, da za ka gaya musu ku ɗin nan za a tada ku a bayan kun mutu, la yaqulanna alladhina kafaru, zaka ji kafirai suna cewa in hadha illa sihirun mubin, wannan ba komai ba ne face sihiri mabayyani. To Allah yana mana bayanin sababin da yasa kafirai suke izgilanci ga manzon Allah. Wato za ka yi mamaki me yasa annabi ya ce za a tashi a bayan sun mutu, a bayan an mutu, me yasa kafirai suka musanta? Sai Allah ya ba da amsa. Me ya ce a gaba?
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Wato abin da suke cewa, a iza mitna, yanzu idan mun mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa izaman, muka zama ƙasusuwa, a inna lamab'usuna, yanzu mu ɗin nan za a tada mu? In ka lura ba wai mutanen Makka kawai ba ne, duk inda kafiri yake, duk wani kafiri da yake ganin ba za a tashi bayan an mutu ba, wannan ita ce hujjarsa. Me suke cewa a gaba?
أو آباؤنا الأولون.
Awa aba'una al-awwalun, shin hadda iyayenmu na farko? Kaga suna nuna cewa to tun farkon duniya, saboda mutane sun yi ta mutuwa ai. Mutane sun yi ta mutuwa. To duk waɗanda suka mutun nan za a tada su? Shi kafiri yana ganin ba zai yiwu ba. Sai Allah ya ba su amsa.
قل نعم وأنتم داخرون.
Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, na'am, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, wa antum dakiruna, amma ranar da za a tada ku ɗin za ku tashi ne makaskanta. Wanda shi ya nuna cewar banda muminai, su muminai suna tashi a kiyama da darajarsu da martaba, ba firgita ba tashin hankali. Amma kafiri fa, sai Allah ya ce ƙwarai za a tada ku, kuma tashin da za ku yi ba mai kyau ba ne. So kaga kenan ya gwada cewar kafiri tashin da zai a lahira mummunan tashi ne. Yawmun asir alal kafirina gairu yasir. Allah ya ce wannan ranar ba ta da sauƙi ga kafirai. Saboda haka yasa in ka dubi suratul Naml aya ta 87, inda Allah yake cewa wa yawma yunfaku fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Sai Allah ya ce wa kullun atawhu dakhirin. Wannan wa kullun yana nuna duka kafirai ba musulmai ba. Duk wanda ka sani kafiri zai tashi ne a kaskance. Kisa aka ce dakhirin. Idan aka ce dakhirin ana nufin makaskanta. Wannan yana da kyau mutum ya riƙe addu'ar manzon Allah, don akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe, yana yin ta, ya yi ta a yaƙin Badar, ya yi ta a yaƙe-yaƙensa. Addu'ar tana da tsawo, wanda a cikinta Annabi yake cewa Allahumma inni as'aluka na'ima yawmal ailati wal amna yawmal khawfi. Allahumma inni as'aluka na'ima yawmal ailati wal amna yawmal khawfi. Ya Allah, ina roƙonka ka bani ni'ima a ranar da aka shiga wahala ta yunwa. Kaga wannan addu'a ta dace da yanzu ma ko? Addu'a ta dace da yanzu, domin idan aka shiga yunwa shine al'aila, an shiga fatara, an shiga talauci. Annabi yake cewa to ni Allah kamun arzikin ni'ima a irin wannan lokaci. So wannan addu'a ita ce ta dace da shiga ƙaƙanikayi na rashin abinci. Idan mutum yana yi, Allah sai ya bashi. Allahumma inni as'aluka na'ima yawmal ailati. Ya Allah, ina roƙonka ka bani ni'ima a ranar talauci. Wal amna yawmal khawfi. Ina roƙonka ka bani kwanciyar hankali a ranar da aka samu tashin hankali. So kaga kenan idan mutum ya yi wannan addu'a, ko da tashi za a yi a lahira, domin ba wai kafirai ne kaɗai suke tashi da razana ba, fasikai da fajirai suna mummunan tashi a ranar tashin kiyama. To idan kana wannan addu'a, Allah zai ma kariya ka tashi a lahira tashin da babu fargaba, babu razana. Wannan hadisin yana Sahihul Adab, hadisin 541. Me Allah ya ce? Fa inna ma hiya
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Su suna ganin abin mamaki ne a tada mutum bayan ya mutu. Sai Allah madaukake ya ce fa inna ma hiya zajaratun wahida, ai tsawa ɗaya ce kawai, tsawar ɗaya ce kawai, wato sau ɗaya za a yi tsawa. Fa idahum yanzuruna, sai ga sunan suna jiran hisabi gaban Allah, yanzuruna suna kallo da idanunsu Allah ya tada su da rayuka. Wato tayar da mutum a bayan mutuwa ba abu ne mai wuya ga Allah ba. Shi yasa Allah ya kawo innama dan ya nuna maka cewar ya tada matattun duniya al'awwaluna wal akhiruna a sakan ɗaya ba komai ba ne. Shi yasa Allah ya kawo kalmar innama, ai Allah ya ce tsawa ɗaya ce kawai, sai ga mutane sun tashi gaba ɗaya. Allah ka ƙarfafa imaninmu da ƙudurarka. Wa qalu, me suke cewa?
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Wa qalu, to suna tashi kuwa za su riƙa cewa ya wailana, ya kai can mu, hadha yawmuddin, wannan shine ranar hisabi. Kaga kenan da can mutum ya karyata, to yanzu kuma ga yaƙini zahiri, ya mutu an ta da shi, gashi ya tabbatar shi ɗin ne, to babu abin da zai zo masa face nadama da ya gani ya sani. Ashe kaga ba sai an gaya wa mutane ba. Misali in a nan duniya ne, idan za a yi wani taro sai a ce to ranar kaza za a yi kaza. Ai idan aka tashi a lahira, da ka tashi ka san lahira ne, ba wanda zai gaya maka ana lahira. Su da kansu za su faɗa haza yawmuddin, wannan ita ce ranar hisabi. Me suke cewa?
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Haza yawmul fasli, wannan shine ranar rarrabe hukunci, shine alfaslu, ranar da ake rarraba hukunci. Alladhi kuntum bihi tukazibuna, wanda da kuke ƙaryata shi a duniya, da kun ƙaryata to gashi ya zo. Kaga wannan sai ya dace da aya ta suratul mursalati, hadha yawmul fasli jama'anakum wal awwalun, wannan ita ce ranar rarrabe hukunci, mun tattaro ku da na farko din. Ai kaji a can baya suna cewa awa aba'un al awwalun, har da iyayenmu na farko. Shine sai a suratul mursalati Allah ya ce jama'anakum wal awwalin, jama'anakum wal awwalin, mun hada ku da mutanen farko. Fa in kana lakum kaidun fakituni, Allah ya ce idan akwai wani makirci da za ku iya to ga fili, ga fili, ga mai doki. Duk ‘yan adam suna filin hisabi. Allah zai ce idan akwai makircin da kuke ganin za ku iya, to gani ga ku, ku shirya mu gani. Allah ka samu cika da imani. To da aka taru gaban Allah, wani umarni Allah yake bayarwa?
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Jama'a sun tattashi a filin hisabi, ana hautsune, sai Allah ya ba da umarni ya ce a'a, ba irin wannan tsayuwar za a yi ba. Uhshurul ladina zalamu, duk inda azzalumi yake ku tattaro shi, wa azwajahum, da ire-irensa, wa ma kanu ya abuduna, da abin da suke bautawa, sai ku tara a wuri guda. Idan aka samo azzalumi, to sai a nemi duk wanda yake da alaka da azzalumin, sai an kawo shi kusa da shi. Za a kawo shi kusa da shi. Wannan shi ke nuna maka munin kusantar mutanen banza. Don mutumin da yake kusantar azzalumi, kada ya ɗauka a lahira makomansu daban ne, makomansu ɗaya ce. Da an tashi a filin hisabi, Allah zai ce ku tattaro azzalumai da aka ce wa azwajahum da ire-irensu, duk wanda yake da alaƙa da wannan azzalumin a kawo shi. Wa ma kanu ya abuduna, sannan kuma na ƙarshe abin da suka bauta ma shi ma a tara da su a wuri guda. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujalla na 7, shafi na 62, malamin ya kawo fassaran Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Umar ya fassara wannan aya. Allah ya ce uhshurul ladina zalamu wa azwajahum. Menene azwajahum? Sai Sayyidina Umar ya ce nuzara'uhum. Don haka sai Ibn Taymiyya ya ce wa hadha sabitun an Umar, babu ko shakka Sayyidina Umar ya fassara wannan aya, labarin ya tabbata daga Sayyidina Umar. Ruwaya zalika anhu mawqufan, Sannan kuma Abdullahi bin Abbas shi ma ya fassara wannan aya da ashbahuhum, uhshurul ladina zalamu wa ashbahahum, maimakon wa azwajahum. Me ake nufi da azwajahum? Ashbahahum. Me ake nufi da azwajahum? Nuzara'uhum. Kaga kenan duk wani wanda yake da kusanci da azzalimi, to za a tada shi ne tare da azzalimi. Haka nan in ka dawo ga tabi'ai kamar Qatada, ga Imam al-Kalbi yana cewa kullu man amila bi misli amalihim, duk wanda yayi aiki irin nasu, to Allah zai hada su tare da shi. Fa ahlul khamri ma'a ahlil khamri, sai Ibn Taymiyya ya ce ana tara yan giya da yan giya. Wa ahluz zina ma'a ahliz zina, idan mutum mazinaci ne ba zai tashi da mutanen ƙwarai ba, Allah zai tattara mazinata ne a wuri guda. Kaga yadda Allah ya ba da umarni ga mala'iku, wato zaman tsayuwar da za a yi a filin hisabi, za a tsaye kowannensu. Ya fassara wannan kalma da qurana uhum min shayatin. Saboda haka yake cewa kullu kafirin ma'ahu shaytanuhu fi silsila, kowane kafiri za a haɗa shi da abin da ya bauta ma, sannan a haɗa shi da aljanin da ya ɓatar da shi, da waɗanda ke hulɗa da su, za a haɗa su a sarƙa guda a wuri guda. Haka Allah Maɗaukaki zai yi. Shi yasa a wata ayar yake cewa wa idan nufusu zuwijat, wa idan nufusu zuwijat, idan aka harhaɗa rayuka. Ai harhaɗa rayuka ake nufi, wato a ɗauko ranka a haɗa da ran wanda ya dace da hali irin naka. Saboda haka sai na Umar sai ya ce alfajiru ma alfajiri, tsayuwar da za a yi a filin hisabi, mutumin banza yana tare da mutumin banza ne. Wasalihu ma salihi, mutumin ƙwarai yana tare da mutanen ƙwarai ne. Abdullahi bin Abbas ya ce wa zalika hina yakunu nasu azwajan salasa, kamar inda Allah madaukake faɗa a suratul Waqi'a, wa kuntum azwajan, wa kuntum azwajan salasa. Wato nan Allah yana cewa duk mutane za a kasa su kashi uku. Ai kaga ya faɗa akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, akwai as-sabiquna sabiqun. Wannan shi ya nuna cewar Allah zai karkasa mutane a filin hisabi gwargwadon halayensu, gwargwadon halinka, gwargwadon yadda Allah zai tada kai. Al-Hasan al-Basri da al-Imam Qatada suka ce ulhiqa kullu imri'in bi shi'atihi, kowane mutum za a haɗa shi da abokan hulɗansa, kowane mutum. Al-yahudiyyu ma al-yahud, ba yahude a kai shi ga Yahudawa. Wan nasraniyyu ma an nasara, a ɗauki nasara a kai shi tare da ‘yan uwansa. Arrabi'u bin Husayn yana cewa yuhsharul mar'u ma'a sahibi amalihi, Allah zai tada mutum ne ta yanda aikinka ya nuna. Saboda haka in ka dubi aikinka a duniya za ka iya gane waɗanda za ka tashi da su a ranar tashin kiyama. Duk wanda ya dubi aikinsa. Me dalili? Saboda hadisin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Saboda haka in dai kana son mutane, to albishirinka, wallahi Allah zai tada ku tare. Don haka yasa kullum sha'awar zuciyarka ta zama ga mutanen ƙwarai. Amma idan ya zama mutanen banza su ne kake sha'awa a rayuwarka, ko da baka tare da su, to Allah zai tada kai ne tare da su. Akwai hadisi na biyu wanda manzon Allah ke cewa al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Allah ya sanya rayuka suna bin dacewa da waɗanda suke da hali irin nasu. Saboda ka yasa idan halinku ya zo ɗaya da mutum, to za ka ga kana kusantarsa. Idan halinku bai zo ɗaya ba, za ka ga kana nisantarsa. Saboda ka yasa sha'awar halayen mutanen banza yana da haɗari, Allah ya kare mu. Kuma sannan akwai hadisi na uku wanda manzon Allah yake cewa almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa ne. Falyanzur ahadukum man yukhalil, sai manzon Allah ya ce kowa ya dubi da wa yake abota. Ka duba waye abokinka, domin tare da shi za a tada ku. Shine malamin yake cewa inna Allah akhbara anna sunnatahu lan tubaddala, inji Ibn Taymiyya.
Ibn Taymiyyah ya ce Allah ya ba mu labari baya canza tsarinsa. Menene tsarin Allah? Sunnatuhu wa adatuhu allati yusawwi fiha baina shay'i. Duk wanda yayi hali irin na wani, to Allah zai haɗa shi da shi a makoma ɗaya. Wannan shine tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba zai canza shi ba. A Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafi na 68, ya kawo misali da aya ta 98 ta Suratul Anbiya, inda Allah yake cewa innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da abin da kuka bauta ma dukkan kuma kamashin wutar jahannama ne. To wanda sai ya nuna cewar duk wanda ya bauta ma wani Allah, to da shi da abin da ya bauta ma Allah Maɗaukaki zai haɗa su ya kai su ga wutar jahannama. Allah ya kare ku. Me ya ce gaba?
من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Allah ya ce min dunillah, duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, to za a tara mutum da abubuwan da aka bauta ma wanda ba Allah ba. Allah ya ce fahaduhum, sannan ku shiryar da su ila siratil jahim, hanyar wuta. Duk mutanen banza ku haɗa su aure guda, ku nuna musu hanyar wuta. Sai Allah ya ce
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Sai Allah ya ce waqifuhum, ku tsai da su, ku tsai da su. Za a fara tafiyan, Allah ya ce a ku tsai da su tukuna, innahum mas'ulun, sai an musu tambaya ai. To wannan shi ke nuna cewar hatta kafiri ba zai wuce makomarsa ba sai an masa tambaya. Wanda ya zo ta bayanin malaman farko, Allah yana cewa quduhum kama yaqudul hadi liman yahdihi. Za a yi wa mutanen banza jagoranci har a kai su ga azabar Allah, har a kai su ga azabar Allah. To amma kafin a tafi Allah ya ce cewa waqifuhum innahum mas'ulun. Fa hadha khitabun al mushrikin al mukazzibin bi yawmiddin. Waɗannan mutane sun ƙaryata cewar za a tashi a bayan mutuwa. Saboda haka sai Allah ya ce ba za su wuce wuta ba sai ya tambaye su. Me ya tambayar da za a musu? Hatta kafirai Allah zai musu tambaya.
ما لكم
Sai ya ce malakum, na'am.
ما لكم لا تناصرون.
Wato tambayoyin da za a musu, malamai suna cewa an tauhid, za a yi makafiri tambaya game da tauhidin Allah wal iman bi rusulihi wal yawmil akhir, imani game da manzannin Allah, imani game da rana ta ƙarshe, wanda shi da kansa zai tabbatar ya ƙaryata. Arkanul iman ɗin nan Allah zai tambayi kafiri kafin ya wuce wuta. Shi sa Allah ya ce waqifuhum innahum mas'ulun. Bayan an gama musu tambaya game da Allah, game da mala'iku da manzanni da littafai da ranar kiyama, su ce duk mun ƙaryata, to kaga sun tsaye da hujja makawunansu. To shine sai Allah ya ce a wuce da su ta jahannama. Amma kamin nan, malakum la tanasaruna, ya aka yi a yau ba kwa taimakon juna? Me yasa ba za ku taimaki juna ba? Kama kuntum tatanasaruna fi dunya alal batil, yanda kuke haɗa kai ku taimaki ƙarya a duniya, ya a yau ba za ku haɗa kai ba ku fitar da gaskiyar? Saboda haka yasa kar ka yadda a haɗa kai da kai akan ƙarya. Duk abin da za a haɗa kai da kai akan ƙarya zai zama hasara gare ka. Allah ya ce me yasa a yau ba za ku taimaka ma juna ba? Me Allah ya ba da amsa?
بل هم اليوم مستسلمون.
Allah ya ce bal a humul yawma, su waɗannan fa a yau kan mustaslimuna, sun miƙa wuya. Ai to kuma kafiri ya ga yaƙini, ai kaga babu sauran kuma ƙarya. To tunda sun tabbatar ƙarya ta ƙare, in ji Bahaushe, ƙarya ta ƙare. An musu tambayoyin da dama da sun ci amsa, da sun samu amsa, Allah zai ku kai su aljanna. Arkanul Islam, kaga ga sunan a duniya musulmi ya yarda da su. Ka yarda da Allah, ka yarda da manzannin Allah, ka yarda da littafan da Allah ya saukar, ka yarda da mala'iku, ka yarda da ranar ƙarshe da ƙaddara. Waɗannan su ne tambayoyin da Allah zai makafirai a filin hisabi, kuma ba za su ba da amsa ba. Ba za su ba da amsa ba, ba za su iya hana kawunansu zuwa wuta ba, tunda ba su iya kowanne, me za su yi?
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Allah ya ce sai suka fuskanci juna kuma ana tambayan juna, za faɗan zai zama tsakanin su ya su kenan.
Faɗa zai zama a tsakanin su ya su. Allah ya ce sai wannan ya fuskanci wannan, wannan ya fuskanci wannan, ana tambayoyi. Qalu innakum
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
To sai suna cewa mabiyan kenan ba manya ba, saboda dama jama'a kashi biyu ne, akwai shugabanni akwai talakawa. Kuma da'ima za ka samu shugabanni su suka batar da talakawa. Saboda haka sai talakawan suka fara magana, suna gaya ma shugabannin, inna kun kuntum ta'tuna na anil yamin, ku ne fa kuke zuwa gare mu ta dama. To wannan kalmar ta dama ta samu bayani kashi uku, wanda ya zo ta tafsirin Ibn Juzayyin a mujallar nabi shafi na 190. Me kafirai suke nufi? Kaga ga kafirai an haɗa su kafin a kai su wuta, sai masu raunin talakawan suke cewa manyansu, ku ne kuke zuwa mana ta dama. Me ake nufi da ta dama? Na ɗaya, yurada bihi tariqul khairi was sawabi. Saboda haka innakum kuntum ta'tunana an tariqil khairi fatasuddunana an. Na ɗaya, shugabanni sukan yi amfani da hanyar kirki su batar da talakawa. Saboda haka mutum zaka ga idan bai son ka bi addinin ƙwarai, sai ya ja ka a jiki ya ringa baka taimako. Kai sai ka ce, a wannan mutumin kirki ne, tun da halinsa na kirki ne, addininsa ma na kirki ne. Alhali tarko ya maka. Shi yasa talakawan suke cewa ai ku kuke zuwa mana ta dama. Kaga sun zo ma talakawa ta dama, talakawa suka ɗauka mutanen kirki ne, alhali batar da su suka yi. In ka dubi duk mission na duniya, ta wannan hanya suke batar da mutane. Saboda haka mission zai taho ƙungurumin daji ya je ya kashe kuɗi miliyoyi. Saboda haka za a iya kafa asibiti a daji, a kafa makaranta, wanda in ka dubi farkon samun yanci kai da aka yi, akasari makarantun da ke arewa na missionaries ne, ko a ce maka Katolika ko a ce maka ECWA da sauransu. Turawa ke turo kuɗi zunzurutu ana gine-ginen asibitoci da kuma makarantu ga mutane. Saboda haka waɗannan mutane ya za ka yi ka ce za su yarda cewa addinin bature ƙarya ne? Kaga an yaudare su. Ta yaya aka yaudare su? An zo musu ta dama. Shine abin da waɗannan za su gaya ma shugabannin a ranar tashin kiyama. Ku dai kuka zo kuna ta gina mana asibiti, mu mun ɗauka ku ne mutanen kirki, ashe dai kai wuta za ku yi. Suna faɗin haka. Wannan shine fassara ta farko. Na biyu, idan aka ce ta'atuna na anil yamin, shugabanni ne. Saboda haka idan shugaba ya ba da umarni, talakawa su duk sai a bi. Saboda haka shugaba yana iya ba da umarni a yi ta bid'a a gari, ba wanda ya isa ya kauda wannan bid'a. Shugaba yana iya ba da umarni a daina bid'a, kuma an daina kenan. Su kaga kenan shugaba yana iya amfani da hanyar iko ya tilasta talaka ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan na uku, kalmar al-yamin tana iya ɗaukan ma'anarta ta al-yamin, rantsuwa. In ka lura da miyagun malamai ba sa rabuwa da rantsuwa. Idan mutum ya rasa hujja ta inda zai batar da mutane, sai ya dinga daka rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. To me na rantsuwa? Qul hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basira. Ai addini hujja ce, ba maganar rantsuwa. To da zaran malami kaga yana daka rantsuwa dan ya nuna maka addininsa gaskiya ne, makareci ne. Waɗannan su ne hanyoyi guda uku. Waɗannan talakawan za su gaya wa shugabanni ce kun ɓatar da mu ta hanyoyin nan guda uku. Ƙalu, su kuma shugabannin me za su ce?
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Shugabannin za su ce a kai dai ku dai dama can ba muminai ba ne kawai, amma ku ce wai mun batar da ku bai ma taso ba. Wannan ya zo kamar yadda Allah ya faɗa a suratu Saba'i aya ta 32, qala alladhina istakbaru lil ladina stud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. So kaga Allah ya nuna za a samu gardama a tsakanin kafirai, talakawansu da malamansu. Me Allah ya ce a gaba?
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Su malaman za su ce, wa ma kana lakum alaikum, wa ma kana lana alaikum min sultani. Kun ce mun zo mun yaudare ku da kuɗi, mun gina muku asibiti da makarantu, mun taimaka muku da abubuwa da yawa. To ni mu dai ba mu taɓa kama hannun wani mun tilasta shi ba, ko mun taɓa yi? Ma kana lana alaikum min sultani, ba mu nuna muku wani iko ba. Kaji hujjan kafiri. Ai ba mu tilasta ka ba, bal kuntum qauman tagin, ku dai mutane ne masu wuce iyaka, kun saba ma Allah shikenan, amma ku daina ɗora laifi akan mu. Kaga su yaso suna gardama kafin ma su je wuta. Sai Allah maɗaukaki ya ce,
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Saboda haka shugabannin dama sun riga sun san batattu ne. Kaga talakawa ne ba su sani ba. Duk inda ka samu mugun malami, wallahi ya sani, ya sani akan bata yake. Waye bai sani ba? Mabiyinsa ne. Saboda haka talakawan ba su tashi nadama ba sai da aka ce a kai su wuta. Saboda haka suke gaya wa malamansu, ashe dai kun cuce mu. Amma malaman kaga su sun tabbatar tun daga duniya su batattu ne. Shine suke cewa fa haqqa alaina qawlu rabbina, ai maganar Allah mahaliccin mu ta riga ta auku a kanmu da mu da ku, inna ladha'iquna, duk za mu ɗanɗana azaba a yau. Kaga miyagun malamai babu shakka suna da sharri, Allah ka tsare mu daga gare su. Sai me?
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Fa agawainakum, saboda haka muka ruɗe ku muka batar da ku, inna kunna gawina, ai dama can mu din ma batattu ne. Saboda ai sun riga sun san suna kan bata, babu wanda bai san gaskiya ba, babu wanda zai bi bata ya ce bai san bata ba ne, babu shi. Bare kuma malamai waɗanda suka dinga kiran mutane zuwa ga halaka. Wannan kamar yadda ya zo a suratul Qasas aya ta 63, qala alladhina haqqa alaihimul qawlu rabbana haula'i alladhina agawaynahum kama gawaina tabarra'ana ilayka ma kanu iyana ya'budun. Sai zamanto suna gardama su yasu. Kaga ya nuna cewar mummunan aboki yana da haɗari. Ka riƙa duba abokin hulɗanka a koda yaushe. Annabi ya ba mu misali ta hadisai daban-daban. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisi muttafaqun alai wanda ya zo a Sahih Bukhari, babul miski, yana Sahihu Muslim, babu istihbabi mujalasati salihin. Mustahabi ne abokan zaman ka su zama mutanen ƙwarai, wa mujanabati qurana su'i, ya kamata ka nisanci miyagun abokai, saboda babu shakka a lahira Allah ba zai raba ku ba. Wannan ka'ida ce. Manzon Allah ya ba da misali da mutumin ƙwarai, in kana zama da shi kamar kana zama da mai sai da turare ne, ko da bai san maka ba za ka ji kamshi. Manzon Allah ya ba da misali da zama da mutanen banza kamar ka zauna a makera ne. Ba wai makera sana'ar banza ake ba, amma dai wanda ba gyaran ƙarfe ya kai shi ba bai kamata ya zo ya zauna ba. Manzon Allah ya ce to ko da tartsatsin wuta bai kona ka ba, ai za ka ji karni. Saboda haka yasa dole sai mun kiyaye abokan hulɗarmu. Shine Allah maɗaukaki ya ce mana fa innahum yawma idhin.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Fa innahum, domin kuwa mutanen banza a ranar kiyama, fil azabi mushtarikuna, ana tarayya da su a cikin azaba. So kaga wannan babu shakka ya katse duk wani tunani na cewar mutumin banza zai iya zama da mutumin kirki sannan a kiyama makomarsa ta zo daban, sai dai kaddaran Allah. Fa innahum fil azabi yawma izin fil azabi mushtarikun. Allah ya ce su mutane ana tarayya da su a cikin azaba bisa gwargwadon halayensu. Sai ya ce me?
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Allah ya ce inna kadhalika, to kamar haka din, naf'alu bil mujrimina, muke yi wa masu laifi. Sai ya ce innahum
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Innahum kanu, sun kasance idan aka ce la ilaha illallah, yastakbiruna, sai su yi girman kai. Kuma babu shakka haka ne a nan duniya a yanzu haka akwai wanda da zaran ya ji la ilaha illallah hankalinsa sai ya tashi.
Allah ya ce wa yaquluna.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Wa yaquluna, suna cewa yanzu a inna la tariku alihatina, yanzu mu bar gumakanmu li sha'irin majnun, saboda wani mawaki taɓaɓɓe, wai Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya kare manzonsa ya ce,
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Allah ya ce a'a, bal ja'a bil haqqi, shi manzon Allah ya zo da gaskiya, wa saddaqal mursalin, kuma duk abin da annabi ya faɗa yana gaskanta manzanni ne waɗanda sun zo kafin shi. Sai Allah ya ce musu,
إنكم لذائق العذاب الأليم.
Allah ya ce innakum, lallai ku, laza'iqul azabil alim, masu ɗanɗana azaba mai raɗaɗi ne saboda wannan abin da kuka faɗa. Kuma Allah ya ce,
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce kuma ba a saka muku da komi a yau face dalilin abin da kuka aikata shi a ranar a duniya. Saboda haka Allah bai zaluntar bawa. Duk abin da ka samu a lahira sanadin aikin da ka yi ne a duniya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.